Musulmi ya ambaci ɗan uwansa musulmi da kafiri abu ne mai matuƙar haɗari ga zaman lafiya.
Rashin sanin addini ne mutum ya buɗi baki ya gaya musulmi kafiri. An yanke zumunta ne.
A kafirta mutum ba hujja, wanda ya kafirta ba hujja, Annabi ya ce to ɗayan biyun, kafircin ya koma kansa.
A ce mutum kafiri ne, ko a ce da mutum fasiki ne, ko a ce da mutum aduwwun lahi, wani abu ne wanda yake mai matuƙar haɗari. Ba a gaya wa kowa wannan ɗaya daga waɗannan abubuwan guda uku in ba wanda Allah ko manzon Allah ya gaya masa haka ba.
Kafirta mutanen da ake yi baya cika addinin mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya kafirta al'umma haka.
Haɗari ne mutum ya dinga sakin kalmar kafirci akan 'yan uwansa musulmi.
Ita wannan kalma ta kafirci, wato za ka ga duk ɓangarorin fahimta na musulmai, kowa yana jifan ɗan uwansa da irin wannan kalma.
Wannan ya saba koyarwa ta addinin Musulunci.
Ka ji bayani daga bakin masana game da illar kafirta musulmi.